Jama'a masoya da masu bin Almasihu, kaunatattun Ubangiji, barkanmu da sake saduwa da ku a yau. Kuna shan labaru ne daga NDTV News sashen Hausa, masujadan ba da shaidu. Ni ce naku Peace Amadiko da zan yaɗo muku labarunmu kamar haka. A cikin labarunmu na yau za ku ji cewa muna mai da dukan ɗaukaka ga Allah saboda mambobinmu da suka halarci taron Arise Congress. Lallai taron ne na zaka kure, kuma muna addu'ar darussan da aka koya za su haifafar da manyan 'ya'ya a rayuwar matasanmu. Muna taya shugabanmu Reverend Dr. Samson Aderito Adedokun da shugaban maza Pastor Gbite Falade murna bisa wa'azin da suka gabatar a taron. Allah ya ci gaba da amfani da ku duka domin ɗaukakar sunansa, amin. Yau da yamma, zumuncin anguwowi za ta kasance da ƙarfe 5. Za mu yi koyarwa akan kalma mai take, farin ciki. Ana kira mu fito da wuri domin wannan koyarwa, sai mu gayyaci kowa da kowa. Idan Allah ya kai mu rai da lafiya, ranar Laraba mai zuwa akwai addu'ar tsakiyar mako. Za mu yi binciken littafi mai tsarki ta Hausa. Zai fara da ƙarfe 5 na yamma kamar yadda muka saba. Mu fito domin samun waɗannan albarku. Watan Satumba wata ne na jaddadawa na membobi. Muna ɗaukar mataki na musamman domin ƙarfafa haɗin kai a cikin ƙungiyoyi da kuma haskaka baiwa da ƙwarewar da Allah ya ba mu cikin hidima ta samaniya. Sai ga sako daga shugaban mata ta sashin Hausa.
Jama'a Almasihu, barkanmu da warhaka. Ni ce taku mai suna Grace Apollos. Ni ce shugaban mata na New Dawn Baptist Church. Mukan fara zumuntanmu da ƙarfe 9 na safe. A kowane wata muna da koyarwa wanda muke yi na samun karuwa, ci gaba, inganta gidajen aure, sana'o'i da kulawa da 'ya'yanmu da mazajenmu. Muna roƙo muna kuma kara jadadawa da cewa duk wanda yake da zarafi ko niyya domin ya haɗa kai da mu ya same mu a teburinmu na Osha. Ba sai lallai ke matan aure ba, idan ma baki aure ba ki zo domin mu samu wannan koyarwar tare. Na gode, mu gama sujada lafiya.
Yanzu kuma ga kungiyoyinmu da ranakun haduwarsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ran Lahadi kaɗai. Idan kana so ka haɗa kai da mu, ƙofa na nan a buɗe bayan sujada a sami ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Domin sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Sai ku neme mu a NDBCVI Hausa. Sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2025 shekarar mu ce ta hidima ta samaniya. Furcinmu tana cewa, ni kwararren ɗan sako ne na Allah, halitta ta cikin Yesu Kiristi domin yin ƙyawawan ayyuka. Zan bauta wa Allah da aminci da wasu kuma cikin alheri. Ta wurin amfani da baiwan da ya bani, ni cika ne na manufofin samaniya. Da wannan ne nake cewa jama'ar Almasihu, mu kammala ibada lafiya.